والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, ina so na ɗan tattauna wata magana ce wacce take da matuƙar muhimmanci. Satin da ya gabata a wannan masallacin na yi magana akan shirin Mata a Yau na wata baiwar Allah da ce akwai wata mata da mijinta ya je na tambayar yana so ya sake ta saboda ba ta gaishe shi. Sai wannan matar ta ce in ba ta gaishe shi, shi me yasa ba zai gaishe ta ba? Wanda asalin wannan shirin, kamar na faɗa tun na faɗa a Ƙofar Wambai, tun 1997 aka faro yadda za a lalata zamantakewar mutane ta fuskar auratayya da tarbiyya. Duka da wanda aka yi na The View and Features, da wanda suka yi a ƙasashen Larabawa, da wannan duka za ga topic da suke tattaunawa fyaɗe ko zamantakewa aure ko karatun yara mata ko equality tsakanin mace da namiji, duk irin wannan topics ɗin, ko da wayo ko a zahiri. To wanda wannan ya sa muka yi wannan bayanan, kuma alhamdulillah bayananmu da muka yi, mun yi nasiha, mun yi wa'azi. Matan nan sai suka samu damuwa, da haka sai suka tafi Hisba. Da suka je Hisba suka nemi a shugaban ita Hisba ɗin, Kwamanda Janar, ya shiga tsakaninsu da malamai. Kuma gaskiya sun tsorata, kuma sun nuna cewa, kamar yadda labari ya same mu, cewa nan gaba in za su yi abu za su nemi malamai. To wannan jawabin gaskiya abin da yasa nake so da yi shine, in uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. To a sakamakon haka sai waɗansu maganganu suka fito, wanda har shi aka samu malamin da a Hisba ɗin ya ce a cikin jawabansa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake zuwa ya gaida matansa, sannan namiji ya gaida matarsa shine sunna, amma mace ta gaida mijinta wannan al'ada ce ta Hausawa mai kyau. Ina jin ba ni ne kaɗai na ji wannan jawabin ba. To kuma wannan magana akwai kuskure a cikinta, ba daidai ba ce. Ko malam waye ya faɗa, wannan magana ba daidai ba ce, ba daidai ba ce. Dalili shine, idan kalli hadisan da suke cikin Sunan Abi Dawud da wanda yake cikin Al-Mu'jam al-Awsat da kuma wanda yake cikin Sunan al-Baihaqi, zaka ce an yi amfani da lafazi guda biyu, ko dai lafazin ya tafakkadu ko kuma ya tsufu. Ya tsufu shine yana kewayawa. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama idan ya zo da yammaci, lokacin da zai shiga gida ya shiga ɗakinsa, zai bi gurin matansa duka ya ga halin da za su kwanta. Wanda ko da dabba ku ka ajiye, ka san za ka ga ya ta kwanta kuma ya ta tashi. To zai je ga ya suke, amma da ƙarshe zai tike a gurin wacce zai kwana a gurinta, daga nan sai ya kwana. Amma ba inda a cikin lafazin aka ce yana bibiyar matansa yana gaishe su, babu. Lafazi ne da ya tafakkadu. Mai kalmar at-tafaqqud take nufi? Qur'ani ya yi isti'malin ta yi wa tafaqqada at-tayr, ya nemi tsuntsun nan ya rasa. Muna gane? Ya ce me ya faru, ni ban ga alhuda-huda ba. Da haka shi isa at-tafaqqud shine at-ta'ahud. Manzo Allah sallama abin da ke zuwa, yana zuwa ya ga halayen, ya binciki halin da matansa cike ciki, amma ba yana zuwa ne ya gaishe su ba. Lafazin da ya amfani da shi ne ko dai ya tafakkadu ko ya tsufu. Ya tafakkadu da ya tsufu kuma ba a wani larabci da suke nufin gaisuwa, babu shi. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, addinin Musulunci ya nuna yadda sallama, yadda ake yin sallama a Musulunci, wanda sallama gaisuwa ce ta Musulunci. Muna ganewa? Mu kalli hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da ya zo ta hanyar Hisham ibn Munabbih, ta hanyar Abu Huraira. Manzo Allah sallama ya ce yusallimu as-sagiru ala al-kabiri wal maru ala al-qa'idi wal kalilu ala al-kathir. Ladabin sallama shine ƙarami shi zai wa babba sallama, mai wucewa shi zai wa na zaune sallama, yan kaɗan su za su yi manya sallama. Malamai suka ce wannan ana koyar da tarbiyyar yadda za a girmama wanda yake da girma ne.
Sannan ka ɗauki wata riwayar da ta Bukhari da Muslim ta hanyar Thabit, wanda yake maula Abdurrahman ibn Zaid, shi kuma sai ce yusallimu rakibu ala al-mashi wal mashi ala al-qa'id wal qalilu ala al-kathir. Wanda yake kan abin hawa shi zai mai tafiya a ƙasa sallama, wanda yake tafiya kuma wanda yake yin tafiya shi zai wani zaune sallama. Muna gane? Kaɗan su za su yi wa da yawa sallama. Lokacin da Annabi sallama ya shiga gidansa, shine ya taho, shine a tsaye. Da haka in zai shiga gidansa akwai dokar in zaka shiga gida kai sallama. Da haka manzala idan ya je zai wa iyalinsa sallama. Duk wani abu da ba bayan sallama ba da za a iya kiransa da sunan gaisuwa, iyalinsa ne suke farawa, ba shi yake farawa ba. Muna da hadisi, hadisi ne sahihi cikin Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik. Lokacin da Zainab binti Jahsh, manzala ya zo ya tare da ita, ai ya bi ɗakunan matansa, ya fara da Aisha. Da ya je ce da Aisha, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu." Aisha ta hamsa ta ce, "Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu." Me yasa yayi? Saboda shi ya shigo gida, shi ya zo a tafe, shi ne a tsaye, shi sa sai ya sallama. To mun haƙƙi ne a nan gurin kamar yadda shi ya faɗa a cikin sunnarsa. Amma sai ta ce da shi, "Kaifa wajadta ahlak? Barakallahu laka. Yaya ka sami iyalinka?" Kagan kana magana gaisuwa irin wannan, to ita fara ta ce, "Ya ka sami iyalinka? Allah ya ma albarka." In ma kalli wannan hadisan na gaisuwa, dole mai karamar daraja shine zai yi wa mai babbar daraja sallama. Tsakanin Annabi da matansa wane ne ya fi daraja? Ba dan shi ba za su samu darajar ne? Auren su da ya fi shine suka samu wannan kima, suka samu darajar ta fita kudu sauran mata. Ba dan ya aure su ba da ba samu ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu ringa bambancewa, ai maza kala kala ne. Akwai mutumin da yana da mata biyu, uku, huɗu, amma kowace gidanta daban. Akwai wanda yake da mata biyu, uku, huɗu, amma gidansu ɗaya, kowace da ɓangarenta. Akwai mutum mai mata ɗaya. Idan ka ce gaisar da mace sunna ne, yanzu an tashi kun yi sallar asuba, kai da matarka za ku gaisa. Yanzu kai za ka yadda kai al'ada ka bar sunna? To ka kai ne kenan mai gaishe da ita. Kaga a nan babba ne ya gaida ƙarami. Don haka wannan abin da wannan hadisin yake nufi ba ya aiki da shi ba. Ita za ta gaishe ka. Muna gane ha? Abin da za ka kai idan ka farka ko lokacin da ka samu dama, za ka je ka duba su ya suka kwana. Ka je nan ma ya suka kwana, ka je nan ma ya suka kwana. Kana shiga kai sallama, an ce wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, me yarce ma? Ina kwana. Shi sa wata yarinya ta burge ni, ita take gaida mijinta, amma ta tashi suna gaida shi a zamanance da kuma raha a ciki. In ta tashi sai ta ce da mijinta, "Masta ya ne?" Kaga a cikin mata ce mai masta, shugaba ya ne? Shi kuma ya ce bajau. Kaga wa ya gaida wani? Dan haka Allah madauki sarki ma ce wa idza huyitum bi tahiyyatin fa'yu bi ahsana minha aw rudduha. In an gaida ku da wata gaisuwa, ku yi wacce ta fita ko ku yi irinta. Wanda gaisuwar musulunci shine assalamu alaikum. Kace da mutum assalamu alaikum, sai ce wa alaikumus salam. Kaga yayi raddinta kenan. In kace wa alaikumus salam wa rahmatullah, kaga bi ahsana minha kenan. In ya ce ma assalamu alaikum wa rahmatullah, kai kuma aka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaga bi ahsana minha kenan. Da Allah muna ganewa? To waɗannan da wasu hadisan kalla, wannan ita ce magana. Da haka wannan magana ta cewa wai namiji ya gaida mace sunna ne, wannan magana kuskure ce. Ba wani magabaci da ya taɓa faɗar wannan maganar. Idan akwai magabacin da ya taɓa faɗar wannan maganar, mu da ma ba malamai ba ne, almajirai ne, a gaya mana wanda ya faɗa da littafin da ya faɗa. Wallahi sati mai zuwa zan zo in ce ga littafi, ga hadisi, ga kuma malamin da ya faɗi wannan magana. Tunda zan faɗi iya abin da nake da shi ne. A iya yanzu ni ban san da wannan maganar ba, kuma babu wani magabaci da ya taɓa faɗar wannan maganar. In kuma akwai shi, dama mu ba malamai ba ne, mu almajirai ne. Amma a kawo malamin da ya taɓa cewa Namiji ya gaisar da matarsa shine sunna. Sannan kuma idan ka ce al'ada ne mace ta gaida mijinta, to al'adar suwa? Hausawa? In ka ce al'adar Hausawa, wancan hadisin na Bukhari da Muslim na Anas bin Malik da Annabi sallama yayi wa Aisha sallama ta amsa, ta ce mai kaifa wajadta ahlak, shi kuma ya zaka yi da shi? Kuma haka yi duka da sauran matansa, ya gaya ya mata sallama ta amsa, sauran matan su gaya mai haka. Haka aka faɗa cikin hadisin cikin Bukhari da Muslim. Da haka ita idan mas'ala ta zo, ba ganin girman mutum za a kalla ba ko shahararsa, a'a, dalili ake bi, hujja da dalili ake bi. Domin da ba don hujja da dalili ake bi ba, ba yadda za a yi manzon Allah sallama a cikin Bukhari ya tabbatar wa da shaidan cewa yayi gaskiya akan wata mas'ala. Da ya zo Abu Hurairah an wakilta shi da raba zakatul fitr, ya zo ya karya a bashi, ya zo ya karya a bashi, da ya ƙarshe dai da ya ga Abu Hurairah ba zai bashi ba tunda Annabi ya ce kada ya bashi, sai ya ce da Annabi, ya ce da Abu Hurairah, in ka bani zan gaya ma wata addu'a, in kai Allah zai ajiye ma mala'ika yake gadin ka har gari ya waye. Da haka sai ya bashi ayatul kursi. Daga nan sai je gaya manzala sai salama wannan yadda suka yi da shaidan. Mai manzala salama ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Ya ce da ya gaya ma wannan ayatul kursi in ka karanta Allah zai ajiye mala'ika dinga gadin ka, ya ce wannan gaskiya ne, amma mugun makaryaci ne. Kaga ya tabbatar mai da gaskiya, sannan ya tabbatar mai da siffar da tafi dacewa da shi shine makaryaci. To da haka wannan maganar da aka faɗa wallahi molanka ce, ba magana ce ta nassi ba, tare da dukkan girmamawa. Wanda ya wannan maganar babban malami ne mai tsoron Allah, iya abin da za mu iya sani, ba ma tsarkake kowa, Allah shi ne san komai game da kowa. Malami ne da ya ƙoƙari ya yi abubuwa, ya taimaki addini, da wasa ta je ko'ina. Kuma wallahi ina girmama wato iliminsa, ina girmama tsoron Allahnsa, ina girmama komai nashi. Amma dalilin da ya sa ne magana a nan, na ɗaya saboda ni dama ina daga cikin wanda suka yi magana akan mata a yau. Na biyu saboda maganar da ya yi waɗansu sun ɗauka addini ce. To kaga dole ne na fito mu yi bayanin cewa maganar cewa gayyar da mace, namiji ya gaida matarsa shine sunna, mace ta gaida miji shine bid'a, wannan maganar babu ita a cikin littafi, ba wanda ya faɗe ta. Amma in akwai, to mu almajirai ne, a gaya mana ga wanda ya taɓa faɗa a cikin malamai, sannan ga littafin da take. Mu kuma sati mai zuwa za mu dawo mu ce dama iliminmu ne bai kai ba, amma yanzu iliminmu ya kai, mu mun yadda da wannan magana. Saboda muna daga cikin tarbiyyar da muka koya a gurin Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Ba ni mantawa a tafsiri na Beirut Road, wata rana malamin Professor Dr. Muhammad, Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi mai gyara, in ban manta ba a cikin Suratul Muddathir ne, kuma ya fito ya bayanin wannan gyaran, kuma ya godiya ga malam. A cikin ɗalibansa akwai waɗanda suke mai gyara, kuma zai fito ya ce abu kaza da ya faɗa ba shi ne daidai ba, kaza ne shi ne daidai. A lokacin da za ka yi wannan, ba wanda ya ce ma babu za ka duba ba, girman Allah za ka duba, da girman addinin Allah, da kuma al'ummar da suke yadda na maganganun malamai a ɗora su akan hanya ta daidai. Don haka abin da yake shine daidai, mace ita ce ƙarama akan namiji. Aiki da hadisin Bukhari da Muslim, mace ce za ta yi wa namiji, za ta gaishe shi, shi kuma namiji zai amsa mata gaisuwa. Mace ita za ta girmama namiji, namiji kuma sai zai tausaya mata. Akan hadisin laisa minna man lam yarham sagirana wa lam ya'rif haqqa kabirina. Namiji shine gaba da mace. Ka karanta ayar ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Ka karanta ayar walil rijali 'alayhinna daraja. Ka karanta walaysa dhakaru kal untha. Da haka shugaban miji shine shugaban mace, kamar yadda duk wata mace ta san cewa babanta shine shugabanta. Na san ita kanta wata sai wannan magana za ta ji kunya ta fito ta ce ni fa gidanmu mahaifiyata ita ce shugabar mahaifina, don haka mahaifina an tashi yake zuwa ya gaishe ta. Kuma don Allah in ban da renin wayo, kin yadda namiji ne zai baki gidan zama, kin yadda namiji ne zai baki abinci, kin yadda namiji ne zai baki sutura, kin yadda namiji ne zai taimake ki, zai shiga cikin harkokin rayuwarki, komai shi zai miki. Amma a gurin ya zama shugabanki ne kaɗai biki yadda ba, a wannan ne kawai biki yadda ba, har a zo ana ja in ja. To wannan abun Abin da yasa ya kamata ne magana, mutane za su ɗauka waccan maganar da wancan malamin yayi ita ce daidai. Don haka sai su je su tafi a kanta, mata su je su ringa rena mazajensu. In ka ce matarka bata gaishe ka ba, sai da ce a ai inda sunna za ka kai za ka gaishe ni. Amma kana so a ajiye sunna a al'ada, to sai in gaishe ka. Waye zai da ajiye sunna a al'ada? To wannan magana ba gaskiya bace kuma ba daidai bace. Amma kamar yadda na faɗa, mu almajirai ne, mu ɗaliban su ne ma. Amma abin da muke so shine, dan Allah, in dai akwai wannan magana a rubuce, to muna so a gaya mana ita dan mu karu da ilimi. Muna ganewa? In kuma babu, to a fito a yi mutane bayanin gaskiya. Dama suna cewa wai likulli alimin hafwa wa likulli jawadin kabwa. Duk wani malami zai iya yin tuntuɓe, ya faɗa abu 100 miliyan 1, sai ya tuntuɓe a guda ɗaya. Ai wannan ba wani kuskure ba ne da ya kamata ma a ji cewa an damu. Muna ganewa? Sannan abu na biyu, mu kalli Imam Malik. An mai tambaya ta kai 48, yana cikin Tanwirul Hawalik. 40 da wani ana mai tambaya, bai fi 10 ya ansa ba. Sauran yana cewa Allahu wa rasuluhu a'lam, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne suka sani. Kuma ba wani malami da zai ce ya san komai. Shi sa Allah ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wannan maganar wallahi ba na yi ta ba ne dan cewa wani bai iya ba ko dan na rena ilimin wani, balma malamin da ya wannan maganar iliminsa ya fi nawa, shekarunsa ya fi nawa, da'awarsa ta fitawa. Amma dai abu ne da yake da haƙƙin al'umma, da yake da haƙƙin al'umma, dole ne a gaya mutane gaskiya. Namiji shine shugaba akan mace, mace ce za ta gaisar da namiji, shi kuma namiji zai je ya duba halayen da suke ciki. Wannan shine abin da nasoshi suka tabbatar. Kuma daga ƙarshe, mu ji tsoron Allah, mu daina yadda mu son burge mutane ko son burge ɗan boko sai mu muna da sassauci. A'a, mu faɗi addini yadda yake, wanda zai yi yayi, wanda ba zai bari ba, wanda ba zai yi ba ya ƙyale. Wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi al-wujuh bi'sa ash-sharab wa sa'at murtafaqa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai dan uwa malami ma'addacin Alqur'ani, abokinmu Malam Abu Sumayya, wanda da ina san yana limanci a masallacin Kandahar da waɗansu masallatai da suke wajen Kurna. Allah maɗaukin sarki ya mai rasuwa a yau. Ashe aslan bai da lafiya, dan mu sai da muka je makabarta muka san bai da lafiya. Yana da ciwon zuciya kuma yana yawo da shi, yana magani da sauransu. Wanda ya ƙarshe yau ana sallar Juma'a, ana cikin yin sallah sai ya yanke, wanda wannan ya zama shine ƙarshen rayuwarsa. Kuma babban abin burgewa a cikin rayuwarsa, ga dukkan alamu mu abin da ma gani, shine ya samu kyakkyawar cikawa. Ranar Juma'a yana sallah, sannan in ka je status ɗinsa, abin da ya rubuta shine: "Ya Ubangiji, muna neman rayuwa mai sanyi mai daɗi a ranar bayan mutuwanmu." Sannan ya sa Suratu Ali Imran a cikin status ɗinsa yana karantawa. Malami ne mai hidima Alƙur'ani, ya haɗa daura akan makharijul huruf. Jiya jiyan nan ya gama daurar, yau kuma ya cika. Yana daga cikin alama ta cikawa da kyakkyawar cikawa shine